Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Farin Ƙyalle akwai wani mutum mai suna Malam Dauda. Malam Dauda dai sana'arsa ita ce ya shiga daji ya saro ice ya kai kasuwa ya je ya saida. To, a cikin garin Farin Ƙyalle akwai wani daji wanda sarki ya haramta shiga dajin nan, domin dajin da ya kasance maɓoyan 'yan fashi ne da kuma 'yan ta'adda masu tarewa mutane hanya su yi musu ƙwace. To, daga baya dai aka samu dakarun sarki suka je suka yaƙe su, aka kora su a gurin. Sai dai ba a raba gurin da tsince-tsincen abubuwa, kuɗaɗe ne, makamai ne, ababen amfani ne wanda suka ƙwace a hannun mutane da sauransu. To dalilin da ya sa sarkin garin ya haramta shiga dajin kenan, sabida a duk lokacin da aka yi tsintuwa a dajin, to fa lallai duk abin da aka tsinta ya zama na sarki. Shi ya sa ya baza dakarunsa a cikin wannan daji domin a dinga dubawa kullum ana tsinto abubuwa masu daraja ana kai masa. An ɗauki tsawon shekaru ana haka, har sai da ya kasance an daina tsintar komai a cikin dajin, sarki ya haƙura aka ɗebe dakarun daga cikin wannan daji. Har wasu mutane ma sun ɗan fara gina bukkokinsu a cikin dajin ana zama. To shi kuma Malam Dauda, wata rana a garin neman ice sai ya shiga wannan daji domin ya sare bishiya ya sami itace. Yana cikin sare wata bishiya har ya kusan kai ƙarshen bishiyar, kwatsam sai ya tsinci wata jaka wadda take cike da gwalagwalai. Tabɗin jan. A cikin farin ciki, Malam Dauda ya ce, "Ka ga rabo." Ya kwashe tsawon awanni a gurin nan yana zaune yana ta tunani yadda zai yi da wannan gwal. Gashi ba abin ya ce ya tsinta ba sarki zai ƙwace. Gashi kuwa yana da wata mata mai suna Suwaiba. Suwaiba tana da surutu, ba ta taɓa iya gani ta yi shiru, duk abin da ta gani sai ta fesa. Da dai Malam Dauda ya ga haka, sai ya yi ta zama a cikin wannan daji har sai da dare ya yi. Da dai ya ga dare ya yi sosai ya daina jin motsin kowa, sai ya je ya samu wani guri ya haƙa rami, sai ya binne wannan kuɗin a ciki. Sannan sai ya koma gida. Washe gari kuwa da sassafe Malam Dauda sai ya garzaya kasuwan garin, ya je ya siyo waɗannan abubuwan da zan lissafa. Ya siyo kifi da yawa, ya siyo gurasa da yawa, ya siyo zomo guda ɗaya. Sannan sai ya koma cikin wannan daji inda ya tsinci wannan kuɗi. Ya je ya yi wasu abubuwa da waɗannan kayayyakin da ya siyo. Idan kuna son ku ji abin da Malam Dauda ya yi da waɗannan kayayyakin a cikin daji, to ku biyo ni, za ku ji nan gaba. Malam Dauda sai ya koma gida ya je ya samu matarsa Suwaiba. Ya ce, "Suwaiba, jiya a hanyata ta dawowa daga jeji nemo itace, ai kuwa na ga mangwaro da yawa a ƙarƙashin wata bishiya. Da kamar na ɗebo, amma kayan itacen da na ɗebo sun min yawa, babu inda zan zuba su idan na ɗebo. Sabida haka yanzu ɗauki kwando, ki biyo ni mu je mu kwaso waɗannan mangwaron. Za mu ɗan kwana biyu muna sha." Suwaiba ta ce, "To mu gida." Suwaiba ta ɗauko kwando sai ta biyo mijinta. Suna cikin tafiya a cikin wannan daji. Kawai sai Malam Dauda ya ce wa matarsa Suwaiba,
Ina yaran Anty Anani? I'm sorry. Ku gafarce ni. Na san na bata muku rai a lokacin da muka fasa funfair ɗinmu da muka shirya a baya. Kuma hakan ya dame ni sosai. Tafiya ce ta kama ni a lokacin mai mahimmanci. Amma ku sani ina matuƙar ƙaunar ku kuma ina ji da ku a ko da yaushe. To, ga labari mai daɗi. Albishirinku. Za mu gudanar da funfair ɗinmu a ranar 3 ga sallah, wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Esperi Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kada ku manta ranar 3 ga sallah, ƙaramar sallah kenan. Kuɗin shiga ₦3,500 ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan ticket, A tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Suwaiba, kin ga wani abin al'ajabi, bishiyar gurasa? Daman akwai bishiyar gurasa a duniya? Na ɗauka gurasa ta hanyar fulawa ake samunta idan aka kwaɓa da ruwa aka yi menene aka yi menene, ku dai mata kun san yadda kuke sarrafa fulawa ta zama gurasa. Ya kuma gurasa a saman bishiya? Kin ga bishiyar ma ba ɗaya ba ba biyu ba. Ashe ashe ɗaya daga cikin kayayyakin nan da ya siya, wato gurasa kenan, ya shiga jeji ne ya je ya ɗaɗɗaura a kan bishiya. Suwaiba kuwa ta buɗe ido cikin mamaki ta ce, "Kai, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Mai gida, kafin mu je mu ɗebo mangwaro, ai kuwa sai mu kwashi gurasa iya son ranmu. Ai gurasa ya fiye mana mangwaro." Sabida haka Suwaiba da mijinta suka cika kwandon nan da gurasa sai suka koma gida. Washe gari sai Malam Dauda ya ƙara cewa matarsa Suwaiba, "Suwaiba, tun da dai jiya mun samo gurasa, yau sai ki zo mu je mu ɗebo mangwaron nan. Ki hanzari ki zo mu je, Allah sa ma wasu ba su kwashe ba." Suwaiba ta ce to, ta ɗauko kwando ta sake biyo mijinta. Suna tafiya a jejin nan, yana baya ita kuma tana gaba, tana ta sauri-sauri. Da gangan Malam Dauda ya bi da ita cikin wannan daji inda ya je ya ɓoye kifaye da yawa a cikin ciyawa. Suwaiba kuwa ko da ta ga kifi da yawa a cikin ciyawa, sai ta ƙwalla ƙara ta ce, "Mai gida, zo ka ga wani abin mamaki. Yau na ga abin mamaki. Daman kifi ba a cikin ruwa ake samo su ba? Ya na ga kifi da yawa haka kuma masu rai a cikin ciyawa? Ai ko sai mu ɗibi kifi. Dan gaskiya mai gida, ba zan ga kifi in ɗebi mangwaro ba. Ni dai gaskiya na haƙura da wannan mangwaron, wannan kifin zan cika kwandona da shi." Shi kuwa sai ya yi kamar bai san komai ba. Alhalin wannan kifin da ya siyo a kasuwa da gangan ya zo ya ajiye su a nan. Ai kuwa Suwaiba ta sunkuya ta ɗibi kifi ta cika kwandonta fal. Tana ɗiba tana cewa, "Abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Jiya mun ga bishiyar gurasa, yau kuma ga kifaye masu rai a cikin ciyawa?" Tab ɗin jan. Tana murna tana cewa yau za mu sha dabge. Ta cika kwandonta, ita da mijinta suka koma gida. Washe gari Malam Dauda ya kuma ce mata, "Ke baiwar Allah, yau dai ki zo mu je mu kwaso mangwaron nan, idan ba haka ba, ba za mu samu damar kwashewa ba, wataƙila ma wasu ma sun riga mu sun je sun kwashe." Ita kuwa sai cewa ta yi, "Ni dai wannan mangwaro alkhairi yake jawo min, sabida shekaran jiya kaga mun ɗibi gurasa akan bishiya, jiya kuma mun ɗibi kifi a cikin ciyawa, yau kuma wa ya san me za mu gani?" Malam Dauda ya yi dariya ya ce, "Ke dai zo mu je." Wannan karan shi ya yi gaba, ita kuma tana biye da shi. Ya ɗauki ‘yan ragarsa ta kamun kifi ya jefa a cikin aljihu. Suka shiga wannan daji, shi yana gaba ita tana baya. Can sai suka tsaya a bakin wani tafki, sai ya ce mata, "Kin ga, jiya kin samo kifi da yawa a cikin ciyawa, wa ya sani ko yawa suka yi a cikin ruwan har suka fara fitowa waje? Bari in gwada jefa ragar nan in gani ko za mu samo wasu kifayen da yawa." Sai ta ce, "Ai kuwa mai gida, ya kamata jefa mu gani." Shikenan kuwa sai Malam Dauda ya ɗauko ragarsa sai ya jefa a cikin ruwa, ko da zai ɗago sai ya kamo zomo a maimakon kifi. Sai kuwa ya ce, "Kai, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Suwaiba, zo ki ga wani abu, zomo a cikin ruwa? Yau ba ma kifi ba, zomo?" Ai kuwa ta buɗe baki cikin mamaki ta ce, "La, gaskiya gaskiya shi yasa sarki ya hana shiga wannan jejin shekarun baya. Ashe wannan jeji cike yake da abin al'ajabi haka? Haka ake samo abin arziki? Daga bishiyar gurasa sai kifi a cikin ciyawa sai zomo a cikin ruwa? Tab ɗin jan, ai mai gida kullum sai mun shigo wannan dajin. Kullum sai mun shigo, wa ya sani gobe idan muka zo abin da za mu tsinta?" Tab ɗin jan. Suka yi ta murna, suka ɗauki wannan zomo suka tafi gida. Shi kwa daman Malam Dauda shi ya tsara duka waɗannan abubuwan. Washe gari da suka tafi dajin nan, shi yana gaba ita tana biye da shi a baya. A wannan karan sai ya nufi inda ya je ya ɓoye waɗannan gwalagwalan, sai ya je ya tona ramin, sai kwa ya ga gwalagwalansa ya ɗago, ya ce, "Suwaiba, zo ki ga ikon Allah." Tab ɗin jan.
Yau kin ga abin da muka samu? Suwaiba ta taho da gudu, ta ga mijinta riƙe da buhu, buhun nan fal yake da gwalagwalai. Ta buɗe baki cikin mamaki ta ce, "Kai, kai, kai, mai gida? Ashe daman arzikinmu a cikin wannan dajin yake? Allah sarki mai gida, hannayenka duk sanya kanta, kullum kana ta faman saran ice. Ashe arzikinmu a cikin wannan jejin yake. Shi kenan mai gida, mun yi kuɗi, mun zama masu arziki." Ta yi ta sambatu, shi ma Malam Dauda ya yi ta yi kamar ba shi ya ɓoye kuɗin ba, suka yi ta murna, suka ɗauki wannan kuɗi a ɓoye suka yi sum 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 suka tafi gida. Suka je gida, suka je suka baje waɗannan gwalagwalan, suka dinga ƙirgawa ƙwandala ƙwandala ƙwandala, amma abu ya ƙi ƙarewa. Ai kuwa ranar ba wanda ya yi bacci daga Malam Dauda har Suwaiba. Duk wanda ya rintsa ido kamar zai yi bacci, sai su kuma buɗewa su ce, "Kai, yau mun zama masu arziki." Washe gari da Malam Dauda zai bar gida, sai ya ce wa matarsa Suwaiba, "Kin ga Suwaiba, kin ga Suwaiba, bakin ki ƙanin ƙafarki, ki rufa mana asiri, kar ki bari kowa ya san wannan arzikin da muka samu. Idan ba haka ba, kin san sarki zai ba da umarni a zo a tafi da mu kuma a ƙwace waɗannan gwalagwalan. Sabida haka ki rufe bakinki. Ki rufe bakinki Suwaiba, shi ciki ba don tuwo kawai aka yi shi ba. Ki ɓoye mana wannan sirrin, ki rufa mana asiri har mu gano yadda za mu yi mu sarrafa wannan arzikin namu. Idan mutane suka gano mun shiga uku, kin ji?" Ta ce, "To, na yi maka alkawari ba zan buɗe bakina in ba wa kowa labarin yadda muka yi muka samu wannan arziki namu ba. Na yi maka alkawari." Shikenan kuwa suka yi sallama, shi ya fita, ita ta koma cikin gida. Malam Mati kenan, sarkin gulman garin, da shi da Malam Audu, shi ma ɗayan sarkin gulman garin ne, ga sunan suna ta raɗa. Ko ban gaya muku ba kun san me suke magana a kai. Malam Mati ya ce wa Malam Audu, "Ka ji labarin cewa Malam Dauda da matarsa sun yi tsintuwa a cikin wannan jejin da sarki ya haramta shiga? Sun tsinci buhun gwalagwalai?" Tab ɗin jan. Ai kuwa dai sarki sai ya ji labarin nan. Ai ya hana shiga jejin, amma sabida kwaɗayin abin duniya ya shiga, ya ce wai shi yana neman bishiyar da zai sare, da gangan ya shiga, kuma sai mun faɗa wa sarki. Ko ba mu je da kanmu ba, sai mun san yadda aka yi maganar nan ta je kunnen sarki. To, an ce daman zancen duniya baya ɓuya, amma dai wannan labari idan ba Suwaiba ce ta baza shi ba, to ta ya aka yi magana ta zo kunnen su Malam Mati? Abin da ya faru fa daga ita sai Malam Dauda, babu wanda ya gansu. Kun ga kenan Suwaiba bakinta ba ƙanin ƙafanta ba, duk da mijinta ya mata kashedi, amma sai da ta baza labari har kowa ya fara ji. To dai zance sai ya je kunnen sarki. Ai kuwa sarki mai idon cin naira. Sarki bai yi wata wata ba, nan da nan ya sa aka je aka ɗauko masa Malam Dauda da matarsa Suwaiba. Ga su nan a zaune sun gurfana a gaban sarki. Malam Dauda gashi can a baya yana zaro ido, jikinsa sai bari yake. Ita kuwa Hajiya Suwaiba ga ta nan, da kun ganta ma kun san cewa arziki ya ci uban na da. Ta ci kwalliya fiye da yadda take ci a da. Ta zauna a gaban sarki. Sarki a cikin fushi ya ce, "Ina ji, ku bani labarin yadda kuka samu arziki rana tsaka, an ce kun je kun yi tsintuwa a cikin dajin da na haramta shiga." Nan da nan kuwa Suwaiba ta fara zuba, ta ce, "Ranka ya daɗe, ai ba ma kuɗi kawai muka tsinta ba. Ka ga ranka ya daɗe, a ranar farko da muka shiga wannan jeji, mun ga bishiyar gurasa inda muka cika kwandonmu da gurasa, muka kai gida muka yi ta ci. Washe gari da muka je muka tsinci kifi da yawa a cikin ciyawa. Shi ma muka cika kwandonmu da su, muka je gida muka yi ta dafawa muna ci. A rana ta uku, mai gidana kana ganin shi Malam Dauda, ije faragarsa a cikin ruwa zai kama kifi, amma maimakon ya kamo kifi sai ya kama zomo. To a rana na huɗu shi ne fa muka yi wannan babban tsintuwa, muka tsinci gwalagwalai a cikin bishiya. Ka ji labarin abin da ya faru ranka ya daɗe, kuma ban ɓoye maka komai ba ranka ya daɗe, iya gaskiya ta kenan." Malam Dauda yana baya jikinsa na taɓari. Da sarki ya ji wannan labari sai ya fashe da dariya. Ya ce, "Kai Malam Dauda, daman taɓaɓɓiya ce Suwaiba, ba ta da hankali?" Malam Dauda ya ce, "I, ranka ya daɗe, wani zubin idan ana muku-mukun sanyi, hankalinta yakan gushewa, shi yasa ka ji tana ta sambatu." Sarki ya ce, "A na tabbata, in ba haka ba in ban da hauka, Ina aka taɓa ganin bishiyar gurasa? Kuma ina za a tsinci kifi masu rai a cikin ciyawa? Kuma ta ina za a iya kamo zomo a cikin ruwa in ba kifi ba? A to, wannan batu na samun kuɗi ma da alamar tambaya a kai. Ba yadda za a yi a ce wai ana cikin sare bishiya an tsinci gwalagwalai a cikin bishiya. Sabida haka wannan gulma da mutanen gari suka kawo ba ta da tushe. Ku je, na sallame ku, a je a nema wa Suwaiba magani. Ashe Malam Dauda ya san halin matar tasa Suwaiba, shi ya sa ya yi wannan dabara na siyo waɗancan abubuwan da na gaya muku da ya je ajiye su a gurare daban-daban a cikin daji. To daman ai hankali bai zai ɗauka ba a ce wai an tsinci bishiyar gurasa, an tsinci kifaye masu rai a cikin ciyawa, an kama zomo a cikin ruwa a maimakon kifi. Waɗannan maganganun kwata-kwata ba su yi kama da na masu hankali ba. To fa abin da ya ceci Malam Dauda kenan. Idan ba haka ba, da sarki ya ƙwace waɗannan gwalagwalai kuma an hukunta su. Malam Dauda dai da ya ga haka, sannan a hankali ya tattara kayansa, ya ɗauki Suwaiba, suka ƙaura suka koma can wani garin mai nisa, suka ci gaba da rayuwarsu a nan. Tun da dai Suwaiba ta zama farfesu, ba ta iya rufe bakinta, duk abin da ta gani sai ta faɗa. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.